Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Haihuwar Fari. Kashi na biyu na marubuciya Zara Bukar, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemun Home, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Da taimakon Allah ta haifi kyakkyawar ‘yarta bayan ta kwarara wani mugun ihu da ya sa Ummu Nuren gigicewa ta nufi farfajiyar asibitin a guje, ɗan kwali a hannu an zubar da cogen takalmi. Da sauri Abu Nuren da wasu mata biyu da suka zo daga gidan suka rufa mata baya, cike da mamaki. Sai da ta gate sannan ta tsaya tana sauke numfashi. Suka ƙaraso gunta suna rige-rigen tambayar ta lafiya. Abu Nuren ne ya saurin riƙe ta tana numfarfashi ta fara magana. Yo wallahi ƙahon tashin kiyama na ji an busa. To kuma gashi Nuren bai iso ba, ina zan tsaya ƙasa ta haɗe da ni? Shi ne fa na gudo, to kuma na ga kowa yana ta harkokin shi. Wata daga cikin matan nan ce ta kankance ido ta fara surfa mata bala'i. Tana cewa dan Allah ka ji ai iskar yarinya. A haka ƙiyamar za ta tashi? Yo ina naƙudar in ba iskanci ba, ni na yi tunanin ma ke ce kika cika asibitin da ihu. Kin haihu, ashe ke busa ƙaho ma kika ji. Da alama dama ba naƙudar ma kike ba. Ta yi galala tana kallon yayar mamanta, sannan ta juya ta kalli Abu Nurain. Ta ce, tsakaninka da Allah ba naƙuda nake ba, ka gaya musu yau zan haihu. Kuma zuwa muka yi fa domin mu karɓi jaririnmu. Sai ki ce kuma wai wani wai ba haihuwa na zo yi ba. Wata mata ce wallahi duk ta dagula mana lissafi ta cika mu da ihu. Ni na yi zaton duniyar ce za ta yi shine na gudu. Wallahi ban yafe wa matan nan ba gudun da ta sa ni. Ta ja hannun mijinta tana cewa zo mu je mu fidda fida da famfas please, ka ga na manto waɗannan takalmin da za a saka mishi a gida. Sai dai ko idan na yi ka koma ka ɗauko, don ni wannan safar banzar da na raina ta kar ta cutar min da shi. Ta ɗaga ƙafa kenan ta ji ƙafa ta riƙe, mara ta yi wani irin yamutsawa. Ta zaro ido ta dafe ciki. Wasa farin girki sai ciwon ƙugu ya ce salamu alaikum. Ai mutuniyar taku sai aka fara zufa amma baki bai mutu ba. Ta fara cewa ƙaryar ku mahassada, na fi ƙarfin ku wallahi. Na sha ta fara na sha yasin. Me kuma haka har da ƙugu? Saboda sharri a ga na yi raki ko? To wallahi ƙaryar ku. Ido ya yo waje, hanci sai ƙyalli yake yi. Domin kuwa da alama dai yanzu naƙudar ce ta zo. Abu Nuren kuwa duk ya rikice, nan ma dare ne matan nan kowacce ta fara girgiza kai. Ummu Nuren sai ciccije baki ake ana matsa ido. To Allah ga mu gare ka, ga kuma mahassada, ka shiga tsakaninmu, gashi dai ana neman sabauta ni, ana bakin cikin in haihu lafiya mai DJ ya zo in fito in gwangwaje. To ƙafa ta maƙale, Allah kai mini maganin su. Sai ta fashe da kuka tana fyatar majina. Matan nan kuwa suka kwashe da dariya. Ɗayar ce ta ce ke da kika ce naƙuda kike kuma da alama naƙudar ta fara zuwa. Ya da saurin karaya kuma? Ba wasu mahassada, Nuren ne ke neman hanyar zuwa duniya. Ta tsaida kukan da sauri tana cewa billahi lazi ba ruwan Nuren. To ɗan da zai buɗe cibiya ya fito ya haye saman ciki na ina kallon shi yana kallo na, me ya haɗin shi da riƙe min ƙafa? Tsabar samun guri har ƙugu da mara duk an riƙe an yamutsa min ciki sai sukuwar sallah ake yi. Gashi watan sallar da saura. Ta zube a ƙasa ta ɗora hannu a ka tana kuka. Suna ta ƙyalƙyala dariya suka ce to ƙoƙarta ki tashi kar ya faso cibiyar ya fito, ga mu a tsakiyar asibiti. Cututtukan duniya su shige shi a cuce mu, kuma kin zauna ta ya zai kalle ki ki kalle shi? Ta kalli Abu Nuren da duk ya diririce ya kasa cewa komai. Ta ce ka mun tsaye kana kallo na kamar ba kai ka cuce ni kai mun ciki ba. To ni fargaba ta ma ɗaya yanzu idan cibiyar ta ɓule Nuren ya fito ta ya za ta koma ta haɗe? Ko kuma shikenan haka zan dawwama da ɓulalliyar cibiya kamar wata 'yar iska? Ai kuwa sai ta fara kuka ta ɗora hannu a ka. Yana son ya dariya yana tsoron bala'in matar tasa. Ya dai daure ya ce lallaɓa sweetheart mu je ciki kin ji abin da su gwaggo suka ce haka za mu yi, tashi ki kama mu je. Bige hannunsa ta yi ta kwanta a ƙasa jin wani irin masifaffen ciwo ya gauraye mata daga cikin har cinyoyi kamar ana yanka ta da wuƙa. Ta fara juyawa a ƙasa tana faɗin wayyo Allah, Allah ya isa tsakanina da duk wanda ya ce ai min aure har na zo na samu ciki. Gashi na zama musaka gurguwa babu ƙafa, ga mahassada suna bibiya ta na kasa a ji daɗin sace ni ko? Ya saurin riƙo ta da shi da matar har tana janye rigar jikinta, jikinta duk a waje. Ɗayar ta ce wai ke baki da hankali ne?
Uban wa ya ce miki haka ake haihuwa? Kina ta kwanciya a ƙasa, sai kin je kin kashe ɗanki a banza garin haukanki. Bata dai daina kukan ba, amma sai fusge-fusge take, har an fara kallon su. Abu Nurain ya kama ta ya zaune ya ce, kin ga kin ɓata shardar welcome to the world ɗin baby. Duk jikinki kuma a waje. Ɗayar ta ce, gashi duk mazaunanki a waje, ki rufe su don Allah, da sauran lokaci ai. Tana kuka tana dukan cikin tana cewa, mazaunan banza, mazaunan wofi, na ce ku kuke ta wani mazaunai bayan kuna ji kuna gani za su ɓalle, ku samo leda ku zuba. Ganin dai hauka take ko zafin ciwo ne, Abu Nuran bai saurare ta ba, ya sungume ta suka yi ciki, mutane na ta ƙyalƙyala dariya. Cewa take, ku yo tara-tara a tare jama'a, wayyo na bani na lalace, mahassada sun yi galaba a kaina, wayyo ni jinin bayan Allah. Duk ba ku da amfani mutane, tunda kuna ji kuna gani zan rasa ƙafata. Matan nan kuwa sai dariya suke mata, wasu suna tsaye suna kallon dirama. Ɗakin da aka bata gado na Abu Nuran ya nufa da ita, tana ta wuntsula ƙafafuwa tana kwarzaba ihu. Cewa take, billahi lazi wannan ba haihuwa ba ce. Ba haka ake haihuwa ba, abin da zai fito ta cibiya jama'a me haɗin shi da cinyoyi? Wayyo Allah na, kawai dai mahassada ne suke zuwa suna sare min ciyoyin nan. Sun cire ƙafa guda ɗayar ma ga ta nan za ta haɗo da rabin mazaune na. Wallahi ba haka muka yi da Nuren ba. Kawai dai ana so a ga na gaza. Amma in aka ce haka ake haihuwa, mata suna ganin bala'i. Ta ƙara buɗe murya, masu dariya na yi, masu girgiza kai na yi. Nas ɗin nan kam ɗaya har hijabin da ta cire tsabar dariya. Duk fa a gabansu ta gama wasan kwaikwayonta da zaginta, ta gama yi wa mata masu kukan haihuwa. Amma yanzu ji yadda ta cika asibitin da kwakwazo. Ya ɗora ta kan gadon. Jikin shi sai rawa yake yi kamar ya kuka. Ya ce, don Allah ki shiru, bari likita ya zo ya duba ki. Ko cibiyar ta fara buɗewa Nuren ɗin ya fito a huta ko? Ta ce, kai uban Nuren ɗin, waye kuma Nuren? Don girman Allah ba dai an shirya ganin bayana ba, to wallahi ƙarya ne, kar ma ya fito ya zaman shi ya huta, dan wallahi na fasa haihuwar. Ya fasa fasa cibiyar ya zaman shi. Bayan nan kuma wallahi ka cire hannunka, ni babu ruwana, na fasa haihuwar. Kar ya wani fasa min cibiya ya fito ya cuce ni. A gaban ka fa na ce maka babu ƙafafuwa a jikina, mazaunai na duk basa jikina, bana jin ina da ƙafafuwa da mazaunai. To ni kam me ya rage mini? Wayyo Bature, yau ga ranar ka. Ashe ka fi ni hankali. Kai zan wa Allah ya isa. Domin kai kayo wannan ɗakin na kwadago mata suke shigowa suna ganin bala'i. Ta duro daga kan gadon ta nufi windo wai za ta dire ta fice. Ya riƙo ta ya ce, ki nutsu don Allah, kar ki kashe bebin mu mana. Kin manta duk tanadin tarbashi da muka yi? Ta ce, Allah kai nake kira tunda duk ba ku da amfani. Ya Rasulullahi ka zo da kanka ba aike ba. Kalle ni a nan ina ganin ta kaina. Ya girgiza kai kurum, sai ga nas ta shigo ta ce ma Abu Nuran ɗin, ɗan ba mu wuri in duba ta in ga CM nawa take. Da sauri ya fice yana waiwayen Ummu Nuran. Nas ta ce, a'a, ya da haka kuma? Ke da ba katuwar banza ba, kar ki rako mata mana jinin bayan Allah. Ki dai daure mu samu ki haihu a asibitin mu. Ko ma shiga jaridun gobe da labarin ƙoƙarin ki ko? Ta ɗan dakata da kukan da take yi, duk da tana jin ciwo kamar tunkuɗo shi ake yi. Ta daure ta ce wa nas ɗin, uban jaridun da kuma asibitin, macutan banza, ashe da ku ake haɗa baki a cuci mata a yi musu ciki, a zo a haihu a gunku. To ni na fasa haihuwar wallahi, in ga abin da za a yi. Nan kuma ta fara zirga-zirga a asibitin. Ga ciwo tana ji amma baki ya ƙi mutuwa. Cike da dariya nas ɗin nan ta fita wurin matan nan ta ce su zo su yi mata magana ta tsaya a duba ta. Da ƙyar dai aka samu ta hau gadon tana karanta Li'ila fi Ƙureshi. Aniyar duk mai son ganin bayanta ya ƙare. Aka ce ta fidda wando, ta ce a tafau ita ba ya iska ba ce, babu mai ganin mata jikinta. Juyin duniya ta ƙi yarda. Ganin tana neman sakowa daga gadon yasa suka yi mata wayan cewa magani za su sa mata domin ta tafi gida sai ta haihu a can. Nas ɗin ta sa hand glove, ganin haka dai ta je ta duba ta, ta ga da ɗan saura. Mutuniyar taku sai bala'i take wa nas ɗin nan, wai za a yaudare ta a yi mata dai wata ƙulla-ƙullar. Nas dai ta ga masifa, gashi duka-duka a 3 cm take. Ta lallaɓa ta ta ce ta tafi gida, idan abin ya dawo sai ta zo ta dawo ta haihu domin da ɗan sauranta. Ummu Nuran kan bata ma jira ɗaukan ɗan kwali ba da wasu takalmi bare mayafi, ta bi bayan nas ɗin tana ta zaginta da yi mata ba'a.
Bata bi ta kan kowa ba, ta nufi hanya tana, "Ya Rahmanu ya Rahimu, ka kawo ɗauki, yau mata sun gaza. Duk wanda ya sake cewa in je gidan miji har ya gani ya riƙe min hannu har ta kai ga an yi min ciki, sai mun shekara muna zarya a kotu. Don wallahi sai an kwato min haƙina." Da sauri suka bi bayan ta cike da mamakin wannan yarinya. Yo haihuwa a kanta aka fara ne? Abu Nuren duk an yi wajiga wajiga, bawan Allah idanuwa duk sun yi zuru-zuru. Shi ne ya saurin taranta yana magana. Ta ce, "A'a, saurara min. Ana dole ne? Haihuwa na fasa, na ce ba zan yi ba, to sai a saurara min. Yanzu kai in banda kara ko maza duniya, a gabanka a gaban idonka aka sare min rabin mazaunina, aka sa adda aka sare min cinya, amma ka kasa tabuka komai. Sai yanzu ka zo ka wani tare ni? To wallahi ba Nuren ba, ko uwar Nuren zan haifa na fasa." Ta nemi wuri ta ɗan ɗofana mazaunanta, cikinta yana mugun hargitsawa, mararta sai karta take. Sai kuma ta fashe da kuka tana girgiza kai. Ya ce, "Ki yi haƙuri, daga wannan ba za a sake yin ciki a gidan nan ba. Nuren ɗin kaɗai ya ishe mu rayuwa, amma don Allah ki daure ki haifo mana shi, kin ji?" Cikin kuka ta tsaya ta hangame baki ta ce, "Shin wai meye sunanka ma? To wallahi Allah zan ɗura maka a shari'a. Me kuma hasken idaniya? Yi, yo ka makance mana a yi 50-50. Allah ka gan shi kuma ka san yadda za ka yi maganin shi da duk mai niyyar ganin bayana. Ni dai biyayya aure ta sa ni da ya yaudare ni. Wallahi da ban biye ma daɗin duniya ba, da duk hakan bata faru ba. Da na tsira da raina." Sai kuma aka ci gaba da kuka. Matan nan suka iso da jakar kayan haihuwar, suka kira shi gefe suka yi mishi bayani da nas ɗin nan suka yi musu. Ya sauke ajiyar zuciya, juya ya kalle ta ya girgiza kai. Nan dai suka lallaɓa suka ce za su wuce mata. Suka ƙaraso. Yana murmushi ya mata sallama, yana mata kirari. Yana cewa, "Wallahi ban gazgata ba sai yanzu, baiwar Allah, jinin bayan Allah. Tashi mu je gida, haihuwa dai an fasa, sun ce ki samu ki tattaka mu je gida. Tun da farar safiya ki tashi ki share harabar gidanmu, ki wanke motocin da ke gareji. A hankali a hankali cikin zai dinga saɓewa har ya bi jikinki. Kin ga sai kawai mu je gidan marayu mu samo bebi ko? Shikenan ba sai kin haihu ba. Mu kuma mu ta shan soyayyen mu ko?" Ta ɗan kalle shi, ta san dai ba zai mata ƙarya ba. Ta ce, "Ka ce wallahi." Ya ce, "Meye kuma na rantsuwa, Ummu Nuren?" Ta ce, "Ka ɓata zancen. Ka raba ni da wani Nuren da aka haɗa kai da shi da masu niyyar ganin bayana. O ni jikar Usman ɗan Fodiyo, ashe dai mu ma mun tsotso, to Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Ni da wannan asibitin sai kuma a lahira." Ta kalli matan nan ta ce, "To gwaggo, a gaida gida da su Umma, a ce don Allah ina gaishe ta. Amma don Allah ta yafe min 'yan tsokokin naman miyarta da nake sacewa da cikon canjinta da nake sakawa a jakata da ma cincin ɗinta da nake zuba a jaka bata sani ba. Dan ƙila da waɗannan miyagun sun yi galaba a kaina, ƙila ni da ita kuma sai a Darussalam. To amma Allah bai yarda ba don na fi ƙarfinsu. Sannan ku ce mata don Allah in ta je Sokoto to ta miƙa min gaisuwa ta gurin dangi da 'yan uwa. Don Allah a ƙara yafe mini, domin wallahi yau na ga abin da na gani." Suna dariya don sun saba da shirman Latifa, ita kowa ma wasa take da shi, ko don ita ce auta. Suka miƙa mata kayan suka ce, "To ga kayan kafin Allah ya kawo na gasken. Domin yau kam ba su yi rana ba, ga shadda ta ɓaci. Shaddar da za a taro Nuren da ita." Ta yi tsaurin matsawa baya ta ce, "Wa ni Allah ya siri biki. Yo me zan yi da waɗannan ganyen tsiyan? Allah wallahi na yafe, ku je ku ba wani, dan ni ko na tafi da su babu amfanin da za su yi min. A dai ba wata wacce ta shirya zuwa barzahu. Dan ni na leƙa na gano. Sauran kayan ma da mun je gida zan watso su waje. Ba na so." Abu Nuren ne ya sa hannu ya karɓi kayan, yana musu godiya, ya ba su kuɗin abin hawa don lokacin 10n dare za a iya samun abin hawa. Suka tafi, ya saka kayan a bayan mota. Ya fiddo mata da mayafi, babu saka takalmi mai tsini. Ya ce, "Mu je." Za ta fara mishi ƙorafin kayan da ya karɓa ta ji wani irin rugugin azaba ya gauraye mata dukkan ƙarƙashinta kamar zai zazzago. Ai fa sai ta dafe kuki. Ta dafe ƙugu ta duƙe hagun tana zazzarar ido. Mara ce ta ce, "Salamu alaikum." Ya dafe kai ya rikice yana tambayar lafiya. To wannan ai kam dai kam ya fi ƙarfin a faɗa, ranar haihuwa ido gululu. To ga ta gasken gasken nan, da alama dai mutuniyar taku babu baki. To masu sauraro, ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa A yi saurare lafiya. Assalamu.